Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda duk yadda Maryam ta so binta, anti ƙiyawa ta yi, don ta san za su iya rigima da Asim can, Aisha da Hindatu kuma suna makaranta. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Washe gari. Kamar yadda ta kasance tunda ta yi sallar asuba ta shirya, sai dai bata ci komai ba don bata jin cin abinci, daman haka take idan za ta yi tafiya, balle kuma tana cikin rashin jin daɗin rai. Har wurin mota suka rahota, Hajiya Barau kam ta window ta tsaya tana leƙenta tana taɓa baki, zuciyarta cike da gulma kala-kala. Ganin Anti Amarya bata faɗa mata inda za ta ba, ta san baya da buƙatar ta san inda za ta je. Ita kan ta tabbata inda za ta ɗin Abba ba lalle ne ya faɗa mata ba, don ba kasafai yake faɗa masa sirrin wata matar ga wata matar ba. Tunda suka kama hanya babu abin da Anti Amarya ta take sai salati da istighfari. Duk bayan awa ɗaya Maryam take kiranta ta tambaye ta ya hanya. Hindatu ma da take makaranta ba a bar ta a baya ba, takan kira ta ta tambaye ta. Hakan suka share awa 6 suna tafiya a hanya ba tare da sun tsaya ba. Ba laifi direban yana ɗan gudu don anti ce ta buƙaci hakan. Da matsu ta ganta gurin ‘yarta. Ana sauran awa 1 su isa Katsina motar su ta ba su matsala, anti ta tsorata sosai ganin a hanya suke. Sai direban ya riƙa ƙoƙarin kwantar mata da hankali akan cewa za su iya tafiya kamin ta tsaya, in ya so sai su samu wanda za su duba musu ita ce ita a can Katsina ɗin. Sun isa Katsina lafiya, sai a maraban motar ta samu gaba tana baya, hakan yasa direban fakawa gefe fito yana duba motar. Anti ma fitowa ta ta tsaya gaban motar gurin da direban yake tana duba abin da yake taɓawa tare da tambayar abin da ya samu motar. Motocin da ke kai kawo babu wacce ta tsaya sai wata kafiyar mota mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Ita har ta wuce sai ta dawo kusa da su ta faka. Buɗe motar Abdul ya fito, ganin dattijuwa kamar anti a cikin zafin ranar nan ya hana shi wuce ta. Dan da gani ya san motar ta ce ta tsaya. Cikin wani irin taku ya ƙaraso gurin, shi ba ma sauraron ta ba, kuma yana sanye da kakin soja. Lafiya, me ya samu motar? Wallahi muna tafiya ne ta fara bamu matsala, ina jin ko injin ne. Matsa ya duba motar ya buɗe abubuwa ya gani, sai da ya koma motar sai ya ɗauko ruwa da baƙin mai ya zuba mata, sannan ya maida komai ya gyara shi kamar yadda yake. Shiga ka tashi motar mu ga. Da sauri direban ya shiga ya tashi motar ya buga, ya ga ta dawo normal, sai ya faka ya fito yana godiya. Mun gode sosai, ba komai, amma a riƙa kula da irin waɗannan idan za a yi tafiya mai nisa. Insha Allahu mun gode. Allah ya maka albarka. Anti Amarya ta faɗa tana ɗan murmushi don ta san ko waye Abdul ɗin tunda tana ganin sa a TV. Sai dai ba tabbatar da shi ɗin ba ne tunda ya tsaya ya taimake su, sai dai kuma kakin da ke jikinsa da star ɗin sun nuna haka. Ɗan sursunawa yana murmushi, amin mama na gode. Juyawa ya koma motarsa, su ma suka jira suka shiga tasu, suka hau titi. Sai ya ɗaga musu hannu sannan ya ci gaba da mugun gudu. Namra. Yau kan ta ɗan samu sauƙi ba kamar jiya ba. Dan yau har aiki ta samu ta yi, ta gyara gidan tas, sannan ta yi wanke-wanke, sannan ta shiga ta yi wanka, ta shirya cikin baƙar abaya, sannan ta fito harabar gidan, ta ɗauko murhunta na gawayi ta ɗora girkin rana. Bayan ta ɗora ta tashi ta koma cikin ɗakin da ta ɗauko tabarma da filo ta shimfiɗa don ta samu jin ciwon kan nata na taso mata. Bacci ne ya soma ɗaukar ta, sai gyangyaɗi take bata son ta yi bacci ta bar girkin ta ya ƙone. Hakan yasa ta tashi ta wanke shinkafa ta zuba ta gyara wutar, ta koma ta zauna tana kallon gate ɗin da hon ɗin da take ji ya tsaya. Ba ta san za ta iya zuwa ko ina ga mai hon ɗin, duk da tana jin a gidan ake hon ɗin, amma ba ta zaton ta yi wani baƙo mai mota, sai dai zai iya zuwa gurinta a yanzu. Kwantawar ta yi ta sa ɗan tsinke tsintsiya tana gyara a kaifarta, bata ɗago ba har sai da aka turo ƙofar gate ɗin da aka shigo, sannan ta ɗan jiyo ta ga ko waye. Ganin anti yasa ta tashi tsaye da sauri tana mamakin ikon Allah, mafarki take ko gaske? Anti ce ko kuma aljanarta? Tsaye ta yi a gurin kamar an dasa ta. Idan har da gaske anti za ta iya farin ciki ganin tana ta yi marmarinta, sai dai kuma ba ta fatan anti ta ganta a halin da take ciki. Bata gaskata anti bace sai da ta ƙaraso gurin da suke. Ta dafa tana mata kallon mamaki, duk da yadda Yasmin ta faɗa mata sai ta ga abin ya fi haka muni. Namra! Rungume ta anti ta fashi da kuka, a maimakon anti ta rarrashe ta sai kawai ta ture ta daga kafaɗarta. Wani irin hali ne Namra?
Jibe ki a haka kika zauna kamar baiwa? Namra, me yake damun ƙwaƙwalwarki? Kina rayuwa da ko a mafarki ban taɓa tunanin zaki yi ba. Ibada nake anti, bautar Allah nake. Talauci da arziki duka na Allah ne. Da a ce talakawa Allah ya musu, da sai dai mu hangi wasu masu kuɗi suna sha'anin su, mu ma muna cikin talauci. Dan kawai ina 'yar mai kuɗi ba shi yake nuna zan dawwama a kalar duniya ba. Duk wanda ya arziki dole ne arzikin ya bar sa, ko kuma shi ya mutu ya bar arzikin, amma ba dawwama duka biyu. A nutse take maganar cikin hikima, tana son anti ta yi ma maganar ta karatun ta nutsu. Ƙoƙarin lura da anti take, kwaɗayin dukiya ba zai sa ta ƙi zaman aure ba. Ajiyar zuciya anti ta sauke, tabbas ba ta iya canza abin da Allah ya rubuta mana ba, amma tana ganin rashin dacewarta a zamantakewar auren nan, wadda babu mai wahala da iya ɗauke ido a kanta, bayan kuma ta san Asim ɗin ba dan Allah yake zaune da ita ba. Namra, wannan rayuwar bata kamace ki ba. ‘Yar gata ce ke. Ki dubi inda kike zaune. Yaushe gidanki ya ƙone baki faɗa min ba? Kina tunanin zurfin cikinki zai miki magani ne? Ta share hawaye da hannun rigarta. An daɗe da yin gobara, ban faɗa ba ne saboda ba lalle ba ne ku yarda a wancan lokacin. Je ki haɗa kayanki. Gida za mu je yanzu. Zaman ki a gidan nan ya ƙare. Na an faɗa min har dukan ki Asim yake Namra, wai me yake toshe ƙwaƙwalwarki ne? Gabanta ya faɗi tana jin rashin kyautawa abin da anti take ƙoƙarin aikatawa. Dan me za ta tattaki dan kawai ta kashe mata aure? Abba ne ya ce ki zo da ni? Ki shigo ki ɗauki hijabin ki na ce. Anti ta daka mata tsawa, ja da baya Namra ta yi tana hawaye. Ba zan bi ki ba anti. Abba ya faɗa min kan na kuskura na tunkaro gidansa da sunan saki ko yaji. Ya nanata min lokacin da na je gida, ya ce duk na zauna masa a gida sai dai ya kore mu ni da ke. Ba zan kashe miki aure ba. Ba zan ƙara jefa kaina a halaka ba. Mutane ba za su jefa ni da biyu ba. A ce na kashe miki aure kuma ni na bijirewa mahaifina ba. Har cikin zuciyar take faɗa haka don ta haƙiƙance a ranta ba za ta taɓa biya anti ba. Ba za ta ja mata wani zagin ba, sai a je ta je ta kashe mata aure, bayan kuma ta san Abba ba zai taɓa yarda ta zauna a gidansa ba. Ta kuma san anti za ta iya rabuwa da Abba a kanta. Wani irin kallo anti take mata tana mamaki da rasa abin da za ta ce mata. Namra, ke ba cikakkiyar mutum ba ce. Ke rabin mutum ce, ban san wadda ta haife ki ba bayan ni ba, sai dai na ce ke ba ƴata ba ce, idan da sanyin hali amma ba bai kai naki ba, sakarya ce ke, mara hankali, dabba wacce bata san ciwon kanta ba. Na yi tunanin kin yi hankali, na ɗauka kin gane inda duniya take a yanzu, ashe ke wawiya ce. Cikin zafin rai da ɓacin rai anti take magana, sautin muryarta na fita ko ina, da a ce ba babban gida ba ne da tuni an yi musu taro. Hawayen takaici. Na yi hankali anti, kuma zan zo gare ki idan Allah ya ƙaddaro rabuwata da Asim ya bani takardar sallama. Tam, Allah ya baku haƙurin zama. Ta duka ta ɗauki carbinta da ya faɗi, sannan ta miƙe tsaye ta kalli Namra da kyau da kyau, sannan ta juyo ta soma tafiya jiki ba ƙwari. Ruga Namra ta yi da guje ta sha gabanta ta rungume ƙafafunta tana kuka sosai. Dan Allah anti kar ki fushi da ni, dan Allah ki fahimce ni. Ba zan taɓa fushi da ke ba Namra, ba zan taɓa yi ba. Allah ya miki albarka. Idan kin lalace dole za a ce ‘'yata ce, idan kin ɗaukaka dole kuma a ce ‘'yata ce. Amma ba zan sake waiwayar gidan aurenki ba da Asim, ko da kuwa gawarki ce a ciki. Kar kuma ki sake roƙona komai, ba zan baki ba, matuƙar baki yi hankali ba. Ki sa wannan a zuciyarki. Ta janye ƙafarta ta bar Namra nan tana aikin kuka, ta nufi gate, hawaye na gangarowa a idonta. Anti, wani irin kuka Namra take, kukan da ita kanta ta manta yaushe ta yi irinsa. Ko ba komai ta san ta ɓata ran anti, tabbas Asim ba mijin aure ba ne. Amma ta yi alƙawarin zama da shi har iya rayuwarta don kawai ta cika umarnin Abba. Idan har ta bi anti a yanzu, duniya za ta zage ta ita da antin, kuma za ta ƙara ɓata ran Abba. Tashi ta je gurin gate ɗin ta tsaya tana kuka tana kallon motar anti har suka bar unguwa. Sai ta zube a gurin ta ƙara fashewa da kuka tana mai jin kamar ta falla da gudu ta bi anti. Iya hawayen da anti ta yi a gidan Namra hawayen tausaya Namra ne, har suka isa gida bata sake wasu hawayen ba. Dan yanzu ta fahimci Namra ba a bar tausaya ba ce tunda ba ta tausaya kanta. A hanyar Namra ma na kiranta amma ta ƙi ta ɗaga waya. Su Maryam tun kamin ta yi musu bayani suka fahimci komai tun daga yanayinta da kuma ganin da ta zo bata zo da Namra ba. Bayan ta huta ta faɗa musu abin da ya faru, duk ba su ji daɗi ba, musamman Maryam da ta fi zafin rai. Kasa haƙuri ta yi har sai da ta kira Namra ta yi mata faɗa kamar wata yayarta. A ɓangaren nan kuma haka ta wuni cikin kuka, dama aikinta ne shi yasa zai yi mata abokin fira. Sai 10 dare Asim ya dawo kamar yadda ya saba, yana ganin yanayin Namra ya san ba lafiya ba, amma saboda mugun hali ya ƙi tambayar ta damuwarta. Sai ƙoƙarin kai mata buƙatar sa yake, ture masa hannu ta yi ta tashi zaune cikin ƙunar zuciya ta ce, aikin kenan Asim, ka rago maza duniya, kai waye amma wayewar ka bata maka amfani ba. Babu ruwanka da damuwa, kai dai kawai kanka ka sani, dare yayi ka kawo min buƙata shine kawai. Nuna kansa yayi duk da ɗakin babu wani haske sosai. Ke ni kike faɗa wannan maganar? Wuyanki yayi kauri ko Namra?
Kin raina ni saboda bani da naira, saboda ni talaka ne ko? Idan har talauci ya dame ni, to me yasa baki ihun arziki ya zo miki ba? Me yasa? Ta katse shi da sauri tana cewa, me yasa idonka ya rufe akan neman abin da zaka mutu ka bari? Kai ne baƙon arziki, shi yasa kake yawan faɗar sa. Tashi ya ƙara motsa kusa da ita da zumar dukanta, jikinsa har ɓari yake. Ni yake faɗa wannan maganar Namra? Ni sa'anki ne? Mari ya kai mata ta wuce ta fita waje da sauri, bata san ko ina ba sai inda take girki. Wuƙa ta ɗauka ta shiga ɗakin da idonta a rufe. Yau ba imani ɗin nan ta nuna masa. Kada ka kuskura ka ce za ka taɓa ni Asim, zan iya kashe ka Asim. Baƙin cikin da yake raina zai iya juye maka shi a yau. Tun da ka shigo gidan nan baka tambaye ni damuwa ya ba, baka tambaya wa ya mutu ko wa ya rayu ba. Kai dai kawai matsalar ka ka sani, saboda kai na ɓata ran mahaifina, saboda kai mahaifiyata ta koma gida cikin ɓacin rai. Na kira ta bata ɗaga ba, Maryam ta kira, babu irin kalar rashin mutuncin da bata mun ba duk akan ka Asim. Tam ya ƙare a yanzu. Wuta ba za ta ƙara cin kara ba, sai dai wutar ta ci kanta. A baki take furucin zuciyarta da yaƙinin ita ɗin za ta iya. Shi kansa Asim ya ga haka a idonta, sai dai babu abin da zuciyarsa ta ayyana masa sai aljannu. Ganin yadda yake aljannun Namra ne suka taso cikin daren nan. Nan da nan marasa ta cika da fitsari. Bai nuna tsoro a fuska ba, amma a zuci tsoron har ya yi masa yawa. Allah Allah yake kar aljanan su taka masa wuƙar, don shi dai ya san Namra da kanta ba ta iya masa hakan ba. Uban bai ƙara cewa ba, sai kawai ya ɗauki tabarma da filo da abin rufa ya koma waje ya kwanta, dan baya jin zai iya kwana a ɗakin kar ta kashe shi cikin dare. A waje ma sai ya koma can nesa da ƙofar ɗakin sannan ya shimfiɗa ya kwanta. Duk bayan minti ɗaya biyu yake farkawa ya tofa ma kansa addu'a sannan ya sake komawa kamin safiya ya ƙware mu ya matsi gari ya waye ya fita. Ana kiran sallar asuba kuwa ya sa ƙafa ya fice gaba ɗaya. Amira tana jin fakin mota ta ayyana mata cewa Abdul ne, da sauri ta ƙarasa shafa hoda da take, ta ɗauki ɗan kwalinta ta yafa sannan ta biyo sahun ƙannensa da ke masa oyoyo. Amal ta je da gudu ta rungume shi, Ummi da sauran ƙannensa kuma suka ja suka tsaya a jikin ƙofar falon suna jiran ya ƙaraso. Hannu Amal ya riƙe suka nufo falon, hularsa a hannu yana murmushi da ta ƙayata fuskarsa. Dursunawa ya lokacin da ya kawo bakin ƙofar falon ya gaishe da Ummi kamar yadda ya saba. Sai ta amsa masa da murmushi tana faɗin, mun ɗauka duk jirgi zaka biyo fa, wallahi haka kawai na ji ina buƙatar direban da kaina. Amma ka biyo haka babu ƴan rakiya, Abdullahi. Abin da mai martaba ya maka magana akai kenan. Kana da maƙiya fa, ya kamata a ce kana ba kanka tsaro. Murmushi ya yi kuma Ummi suka shiga falon tana faɗin, abin da Allah ya rubuta babu mai hanawa. Amira bata ji daɗin yadda ya wuce ta ba, sai ya kamar bai ganta ba. Ba kuma dan bai ganta ɗin ba, sai dan rashin kula da yake nuna mata, dan shi sam ba ta burge shi. Saman kujera ya zauna tare da mahaifiyarsa yana dariya yadda take masa faɗan ya take masa na zuwan da ya yi ba tare da bodyguard ɗinsa ba. Haba Ummi, bodyguard ne za su tsare ni ko Allah? Ni ba wani wa'azi na ce kaman ba. Ya ɗaga hannayensa sama yana dariya. Kallonsa kawai Amira take cike da shauƙi. Bata zaci yana dariya haka ba. Ruwan sanyi Amal ta kawo masa tare da kofi, ya sha ruwan sosai ya jiƙa maƙoshinsa. Sannan ya tashi ya fice daga fat ɗin ya nufi fat ɗinsa. Tuɓewa ya ɗauki tawul ya shiga banɗaki ya wanka tare da alwala. Sannan ya fito ya shirya cikin ƙananan tufafin daman su ne tufafin da ya fi so a inda yana gida. Sai da ya feshe jikinsa da turare sannan ya fito ya nufi masallacin gidansu ya yi sallar azahar. Bayan ya gama ya gaida wasu mutanen unguwar tare da sojojin da suke gadin gidan. Bai fita ba da komai a aljihunsa ba, shi kuma mutum ne mai alheri, baya jin daɗin ya ganka baka da komai. Sai dai kam a zuciya dan baya da ɗaukar raini. Tsayawar da mutanen ya kawo ya dawo cikin gida ya ɗauki kuɗi masu ɗan yawa ya miƙa wa wani soja ya ce ya raba musu. Ai ko har da waɗanda ba su yi sallah a masallacin ba sai shekowa suke suna samun nasu rabon. Sai ya tabbatar kowa ya samu sannan ya juya ya dawo cikin gidan. Fat ɗin Ummi ya nufa don cin abincin rana.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.